Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 28. Sauke ajiyar zuciya suke da sauri da sauri har lokacin jikin Ikram na rawa, ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin zuciyarta. Tamkar za ta tsalle ta fito ne. Mutsu mutsu take a jikinsa tana ƙoƙarin miƙewa, amma ta kasa saboda hannunsa da ke zagaya a ƙugunta. Hawaye take sharar tamkar an buɗe famfo, tana ƙoƙarin magana ya hankaɗa ta da ƙarfi ta daki bango. Nishi ta saki mai ƙarfi ta sulale sumammiya. Gefe ya koma yana haki yana jifanta da kallon tsana. Dan bai san ta sume ba ma, da sauri ya haye sama abinsa. Kayan jikinsa ya rage, ya faɗa toilet, kansa ya sakarwa shower tare da raba idanuwansa a bango. Ruwan na dukansa, hannu yasa yana shafa sumar kansa. Abubuwa da yawa sun taru sun dagula masa lissafi. Tun da yarinyar ta shigo rayuwarsa komai nasa ya kwaɓe ya dagule. Ganin damuwa na neman yi masa yawa, ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel a ƙugunsa. Karewa kansa kallo yake ta cikin mirror. Yana drying gashin kansa yana kallon yadda ya ɗan faɗa. Shi dai kam yanzu jin matsalolin yake sun masa yawa. So da yawa yanzu yakan rasa wa zai taro momi. Momi ko kara ko rashin lafiya Abba da Jabir. Shi kam san wannan auren wata mummunar kaddara ce ta sauka a gidansu lokaci ɗaya. Ta tarwatsa masa farin cikin sa. Hakika mami ta yi gaskiya ta ce auren da Abba ke shirin haɗa babu alkhairi. Bai taɓa tunanin auren zai zama haka ba. Ba abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya sai da yarinyar ta raina masa mahaifiya. Bayan shi bai raina nata iyayen ba. Furzar da iska mai zafi daga bakin sa yana mai jan iska kamar mai mura, ta da ɗauko lotion ya shafa mai ƙamshi ya gyara mai ƙamshi kuma da gyara fata. Shiryawa ya cikin long pencil crazy jeans da sky blue t-shirt. Fishe jikinsa da turaruka masu tsada da ƙamshi. Masha Allah, kayan sun masa kyawu. Making his figure perfect. Wani silver bezel wristwatch ya ɗaura tsintsiyar hannunsa tare da zaro canvas ɗinsa daga ma'adanar takalman sai ya zura kafafunsa tare da ɗaukar white facing cap ɗinsa ya ɗaura saman kansa. Wayarsa da kaki ɗinsa ya ɗauka kai tsaye nufa ƙofa. A hankali yake sakowa daga steps ɗin cike da isa da ƙasaita, dan shi sam ya mamanta da wata Ikram. Har ya sako ƙasa zai fice, hannun Ikram da ke kan hanya ya kusa tuntuɓe da shi. Dan san bai lura da ita ba ma. Baya baya ya dawo tare da sakin ɗan guntun tsaki, ya ɗan shuri ƙafarta. Ya ji shiru ba motsi kamar wasa, ya ƙara shure ƙafarta, still ba motsi. Ras ƙirjinsa ya buga, tunaninsa ya kashe ta. Tsugunnawa daidai saitin fuskarta wanda gashin kanta ya rufe mata fuska, a hankali ya sa tattausan hannunsa yana matsar da gashin kanta har fuskarta ta bayyana. Hannu ya kai saitin hancinta, ya ji alama tana numfashi, ya sauke nauyar ajiyar zuciya. Miƙewa ya hannunsa riƙe da waist, shi kan bai ma san ya zai da wannan matar ba. Kicin ya nufa, buɗe fridge, ya ɗauko bottle of water ya yi mugun sanyi har ya fara ƙanƙara. Dan gidan kullum da wuta 24 hours. Ya dawo falo cike da mugunta, ya zo daidai kan Ikram, ya buɗe bottle ɗin water ɗin ya sakarwa Ikram akan sha kamar saukar ruwan sama. Hankali take buɗe idanuwan ta, wani irin tari ya sarƙe ta sakamakon ruwan da har lokacin Akram ke sheƙa mata kamar saukar ruwa masu mugun sanyi. Kamar saukar ruwan sama masu mugun sanyi. Idanunta sun yi jawur, tana tari kamar za ta shiɗe don wahala, tana tsiyayar da hawaye. Da ƙyar ta miƙe da jan jiki tana kallon Akram. Sai da ya zuba mata ruwan ya fuskar ta haɗe da jan iska riƙe da waist. Hawaye yake zuba mata, tana mishi wani irin kallo mai shiga rai. Kau da kansa gefe don abin da ya jini kenan idanuwanta. Dan dago idanu ya idanunsa suka sarƙe da juna, kanta ta kauda gefe har lokacin idanunta na fidda hawaye. A hankali take takawa don san bata jin ƙarfin jikinta. Jiri ma take gani har ta ƙarasa ƙofar ɗakinta. Jikinta na rawa sosai, haƙoranta na haɗewa da juna. Gashin kanta duk ya liƙe jikinta, haka nan kayan jikinta ma. Handle ɗin ƙofar ta kama ta muɗa, ɗan ɗagowa ta ɗaura idanuwanta akan Akram da ke tsaye, sannan ta shige ɗakin ta mai da ƙofar ta ta ƙule. Bakin ƙofar ta zame har lokacin jikinta na ɗaga da ruwa, kuka ta saki mai shiga da tana jin duniya ta mata kunci. Rana zafi, inuwa ƙuna. A hankali ta kama sarƙar da ke wuyanta tana shafa, ita kaɗai ce gatanta. Ya Habib ɗinta ko yana ina yanzu Allah kaɗai ya sani. Miƙewar ta ƙarasa bakin handbag ɗinta ta zazzare komai na ciki. Passport ɗin ya Habib ne ya fito ya faɗo ta kansa, tana kallo sosai take jin kewarsa. A hankali ta sa hannu tana rage hoton girma har ya zama daidai ƙarami, ta zare sarƙar wuyanta gefen da ba hoton ta, ta saka na ya Habib ɗin. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta saki. A hankali ta ɗaura laɓanta ta yi kissing sarƙar tare da lumshe idanu. Miƙewa ta cike da ƙwarin gwiwa ta shige toilet. Wanka ta tare da ɗauro alwala. Kasancewar Magrib ta yi, bayan ta gabatar da sallah tana nan zaune tana lazumi har aka kira sallar isha'i. Miƙewa ta gabatar da sallah, bayan ta da sallah ne ta ja jiki cike da gajiya da bacci, idanunta har sun fara nauyi, ta bi lafiyar gado. Kafin ya wuce asibiti bayan sallar isha'i, gida ya wuce kai tsaye. Zaune a falo ya samu mami tana kallon news ita kaɗai falo. Su Safina suna part ɗin momi. Dan murmushi mami ta saki ganin ɗan gaban goshin nata har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Kallon sa mami take tare da shafa sumar kansa ta ce, "Me ke damun ka ne, yaro na?" "Ba komai mami, kawai dai ciwon Abba ne na damuna har na fara tunanin mu fidda sa waje. Ina jin ba daɗi idan na gansa a kwance." Numfasawa mami ta ce.
Ni ma abin da nake tunani kenan, don haka sai ya fi dacewa shi ma wannan asibitin, duk da cewa shi ma wannan asibitin ba baya ba ne ba, amma kuma hankali na sai ya fi kwanciya idan aka fidda shi. Yanzu mun yi magana da Momi har da shi Jabir, shi ma Jabir da idan har ya ƙara kwanaki bai tashi ba. Zan duba na gani, ina kewar Abba na, bana jin daɗi yadda zan je asibiti har na dawo bai sani ba. Hawaye Mami ta share ta ce, "Duk su ne sila baki ɗaya amar sun rusa mana farin ciki mu duk saboda ita." Limshe ido aka cikin sigar lashe kama hannun Mami ya furta, "Insha Allah Abba zai warke soon. Mami, stop crying." Murmusa bata tana share hawayen ta furta, "The most annoying thing, saboda wannan auren kaddara komai ya faru. Na sha faɗa masa babu alkhairi amma ya ki saurara ta. So ina jin babu daɗi." "It's okay, Mami, insha Allah everything will be okay." Jinjina kai Mami tai ya sa hannu ya goge mata hawayen. Tsana aurensa da Ikram na ƙara linkuwa a cikin zuciyarsa. Miƙewa zai fice tare da sakarwa Mami fake. Mami ta furta, "How he is feeling?" "Well, da sauƙi yanzu ma asibitin da zan tafi, can nake kwana yanzu har mu ga yanda jikin Abban zai yi. Allah ya ba sa lafiya." Akram ya ansa da aminta da sa kai ya fice. Washe tun da asuba Ikram ta tashi kamar kullum, toilet ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Cikin yar doguwar riga mara nauyi ta shirya, lemon green ce, ta saka yar madaidaiciyar hijab ɗinta milik ta gabatar da sallah. Bayan ta yi tana saman dadduma tana karanta azkar ɗin safe kamar yadda ta saba ko a gida. Dama Ikram mace ce mai yawan ibada, musamman yanzu da abubuwa suka taru suka mata yawa. Sai haka yasa ta ƙara dagewa wajen ibada da kaiwa Allah kukanta maji roƙon bayinsa. Wani bacci ne ɗauke ta saman dadduma, ba ita ta tashi ba sai misalin ƙarfe 10 na safe. Ita kan ta mamaki irin baccin da ya ɗauke ta mai nauyi har gari ya haske, ita ba ta da ita da ba ma abokiyar komawa bacci bayan asuba ba. Toilet ta shiga ta wanke fuskar ta brush, dama ta yi wankanta tun da asuba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta, ƙamshin turarensa ne fara dukan hancinta kamar kullum. Mai sanyi da ƙamshi wanda ya fi ya tafi ya bari a cikin gidan. Dan zaman da ta yi a yanzu ta gane Akram mutum ne mai son ƙamshi, musamman idan ta yi la'akari da yadda ƙamshinsa ke karaɗe gidan ko da baya cikinsa. Kamar mai wasa da turare, kamar kullum falon fes gwanin ban sha'awa, mai aiki ta gyara ko ina. Ya yi kalkal har mamaki take yadda san ba bata ji motsin mai aikin ba. Idan tana aiki dining area ta nufa ka tsaya, kulolin abinci ne da ras a dining ɗin, sai wanda ta zaɓa. Plate ta ɗauka ta yi serving kanta spicy sweet potato ball with chicken peas, ruwan Lipton da ta haɗa. Da Ikram ma abociyar son tea ce da madara. Cikin nutsuwa take cin abinci har ta kammala. Ba laifi ta ci abin mai ɗan yawa har jin ta take yi yau ta ɗan yi dama dama duk da damuwar da ta taru ta mata yawa. Kwashe plate ɗin da ta ci abinci da ta kai kicin ta wanke shi ta maida ma'adanar sannan ta dawo falo. Baki ɗaya zaman ya ishe ta, ita kaɗai ta yi zaune jugum, ita ta rasa ma abin yi. Gidan shiru, bell ɗin ƙofa da ke ƙara ne yasa Ikram miƙewa ta ƙarasa ƙofa. Duk da tana ɗan ɗarɗar tana buɗewa Safna suka shigo. Wani irin daɗi ta ji ganin nasu. Dama duk gidan ya ishe ta ita kaɗai ba abokin hira. Nan falo suka baje. Kunna TV suka ganin kayan kallon kashe. Safna ce ta ce, "Ya Ikram, me yasa baki kwalliya ne kullum cikin hijab, ko gajiya da hijab ɗin baki? Gaskiya wa kwalliya za mu miki. In zauna ki zauna kina amarya kullum kamar mai takaba." Dan murmushi Ikram ta ce, Ni kuma wa zan yi wa kwalliya wannan, ai sai dai ku." Shiwa suka ɗauka su duka. Ikram ta yi galala tana kallon su. "Haba ya Ikram, kar ki ba da mu mana, kina da kamar ya Akram a ce baki kwalliya? Baki sai da mata ke masa rawar kafa ba ko? Ai ko tun wuri ki tashi daga wannan baccin." Taɓe baki Ikram ta tana zancen zuci, ita kam Allah ya sauke mata. Allah ya sauke ta masa kwalliya a duniya ma baki ɗayan ta ma. Ita babu wanda ta tsana ma sama da shi Akram ɗin. Ikram ta ce, "Ai ni kwalliya ba ta dame ni ba." "Aku yau sai kin kwalliya." Jan hannunta su Safina suka yi duk da Ikram na turjewa gudun kada su mami gudun kar su ga mami ta amshi kayan lefanta. Ɗakin ta suka wuce kai tsaye. Safina ta buɗe durowa tana mai cewa, "Ina kayan ki ya Ikram? Naga durowar ba kayan ki a cikin ɗakin." Ƙasa da kai Ikram tai tana wasa da yatsan hannunta. Yumna ta ce, "Dressing mirror ma babu komai, ina akwatunan ki, ko suna ɗakin ya Akram ne?" Jinjina kai Ikram ta furta, "Eh, suna can fa." "Bai sai mun ɗauko su." Da peace ta gaba Ikram ta riƙe ta gam cikin sanyin murya ta ce, "Mami ta amshe lefen?" Ta faɗa tana mai kauda kai gudun hawayenta su zubo. Haɗa baki suka wajen furta, "What? Me mami za ta da lefanki?" Safna ta ce, "Ni kam ban ji daɗin abin da mami ta yi ba. Sai na mata magana wallahi." Safna ta faɗa tana mai ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ikram ta riƙe ta tana cewa, "Safna, ba na so ki mata magana. Ai na zo da wasu kayana daga gida, zan yi maleji da su zuwa lokacin da mami za ta maido min kayana. Kila akwai dalilin da yasa ta amsa. Kuka sani ko ɗinka za ta ba da a min. Dole mu bar maganan nan. Mu je falo." Duka rayukan su bace suka fito falo, ba kamar Safna da mami ke mahaifiyarta ce. Ta san cewa ba wani ɗinki da mami za ta ba da kayan Ikram ɗin. Kawai dai wulakanci ne irin na mami. Suna canza na suna hira jefi jefi da labarin makaranta. Sun kusa fara zuwa jami'a.
Sosai Ikram ita ma ta ji tana son ci gaba da karatu, kuma dama ita ɗin mai son karatu ce. Safna na ta bata ƙwarin gwiwa yi ma Akram ɗin magana kan ci gaba da karatunta. Duk tana jin tsoron yi masa magana, tana bawa kanta ƙwarin gwiwa faɗa masa tana son ci gaba da karatun. Ƙaran bell da suka ji ne ya maida hankalinsu ƙofa. Ikram ce ta miƙe ta ƙarasa bakin ƙofar, a hankali ta buɗe. Akram ne ya shigo sanye cikin uniform ɗinsa wanda ya matuƙar dacewa da shi. Fuskar nan tasa ta kamar kullum babu alamar fara'a. Ola ne biye da shi da briefcase hannu. Ikram ta miƙa hannu ta amshi briefcase ɗin daga hannun Ola. A hankali ta furta, "Sannu da zuwa." Gaba ya abin sako ta kanta bai ba. Sun fi suka masa sannu da zuwa, ya amsa tare da hayewa sama. Gan dawowar sai suka fara haramar tafiya gida. Jikin Ikram yayi sanyi. Ta ce, "Ba dai tafiya ba." Safna ta ce, "To me za mu tsaya yi bayan yaya ya dawo? Ai da ma saboda baya gida muka zo taya ki hira." Suna magana suna ficewa. Mai da ƙofar ta rufe riƙe da briefcase ɗin, sauke ajiyar zuciya tana mai ɗari ɗari. Hayewa sama ta tare da ba kanta ƙwarin gwiwa kan magana da take son ta yi masa. Knocking ƙofar ɗakin sa ta ji shiru, ta sa hannunta a hankali ta murɗe ƙofar ɗakin ta buɗe. Kamshi da sanyin AC ya doki hancinta. Ko ina na ɗakin fes yake gwanin ban sha'awa. Idanu take wurgawa can ta hango sa bakin dressing mirror yana balle button ɗin rigarsa. Ƙasa ta da kanta tare da yin sallama, juyowa yana jifanta da kallon tsana. Ikram da kanta ke ƙasa ta ɗago, idanunta suka haɗu cikin na juna. Tsaki mai sauti suke tare da ci gaba da balle button ɗin rigarsa yana cewa, "Haka aka koya miki gidanku, sai an shigo ɗaki ake sallama?" Har ya samu nasarar zame rigar da take jikinsa, daga shi sai singlet. Murɗaɗɗen jikinsa ya fito sosai. A tsawace ce, "Ba da ke nake magana ba?" Girgiza kai Ikram ta alamar a'a, jikinta na rawa har ma da labbanta ta ce, "Kai haƙuri, ba zan sake ba." Ta ɗago idanun ta ganin babu riga jikinsa, jikinta ya shiga kirma babu shiri. Dama ta rasa ina za ta ajiye briefcase ɗin don tsoro. Hannunta rawa yake cike da haushinta ya juyo tare da soma tahowa inda take. Rawa jikinta ya ɗauka duka, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tabbas kunnuwanta sautin takunsa take jiyowa, wanda ke ɗauke da alamar cewa gare ta yake zuwa. Haka yasa tsoro ya ƙara lulluɓe ta, wanda har ya kai ta ga ƙasa. Ɗaga kai ta kalle sa, taku biyu kacal ya rage tsakanin sa, ya ce, "Ke, ya kai?" Da sauri ta ɗago kanta a ɗan dabarce ta ce, "Dama jakarka." Sake matsowa kusa da ita wanda hakan yasa ga baki ɗaya ta kusa ficewa a hayyacinta. Gab da ita ya zo har suna iya jiyo hucin numfashin juna. Sosai ta ruɗe sakamakon ganin sa a gabanta. Ba ƙaramin cika mata idanu ya ba, gabaki ɗaya ba ta iya ganin komai don ya cika mata gaba da faffaɗan ƙirjinsa. Haka ta zama wata 'yar shakura a gabansa, gaba ɗaya jikinta ɓari yake. Cikin wani irin husky voice ɗinsa ya ce, "Shine sai kin mun tsaye aka baki da hankali ne, ko baki ga inda ya kamata ki aje ba ne ba? Me ma haɗa ki da briefcase na shishigi ko menene?" Ruwan idanu Ikram suka kawo kaf kaɗan, idan ta ya kawo ruwa tab kaɗan take jira hawaye su balle mata. Gangar jikinta banda rawa babu abin da yake, har ma da labbanta. Bakinta sai dabar cewa take. Ƙasa da idanunta ta dan ba za ta iya kallon sa ba. Idanunta ne suka sauka akan chest ɗinsa. Ga wani irin wanda fresh neck skin nasa ke bayyane. Kasancewar babu riga a cikinsa, ya cire singlet ɗin. Ga wani irin murɗewa da jikinsa ya skin nasa na ta glowing. Tattoo ɗin hannunsa ya fito dan ɓarere a hannunsa na dama. Da sauri ta rantsa idanunta tana mai ƙara ƙanƙame jikinta. "Ki aje ki kama gabanki," ya faɗa a tsawace. Ba ƙaramin tsorata da wannan tsawa ta ba. Hawayen da ke makale a idanunta suka zubo shar. Kallon fuskar ta yayi tare da ɗan cizon leɓɓansa, hannayensa ɗaure akan waist ɗinsa, ya ce, "Wuce ki je ki aje a can, kar ki dame ni da koke-koke." Kamar mai koyon tafiya haka Ikram ta ƙarasa ta je ta aje da yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. A gadarance ce, "Ya kai kuma? Ai kin gama sai ki fice min daga ɗaki ko?" Baki Ikram na rawa ta ce, "Dama kan maganar karatu na ne, ina son na ci gaba." Wani irin kallo ya watsa mata, murya a ƙasashe ya furta, "Dama kina son karatu kika amince da aure na? Me yasa baki faɗa musu karatu kike so ba?" Tun kafin ya gama zance ta buɗe idanu tare da sauke su a kansa. Sarkewar idanunsa waje guda ya haifar musu da faɗuwar gaba. Kawai da kai ya furta, "Baki shirya karatu ba, fita ki bani waje ma, my friend, kafin na wanka miki mari, stupid girl." Da gudu Ikram ta kwatsa ta kwasa ta waje, ya mai da kofarsa da ƙarfi ya rufe yana jan ɗan siririn tsaki. Safna na shigowa faɗin su ɗakin mami ta nufa kai tsaye gaban dressing mirror, ta samu mami tana shirya da alamar ta unguwa za ta yi. Sun koyar da kanta Safna ta cike da son yi wa mami magana akan abin da ta yi wa Ikram har mami ta gama shiri tana tsaye. Dago idanu mami ta ce, "Me damuwar autar mami? Damar kamar da magana a bakin ki ko?" Kamar daga sama ta Safna ta ce, "Mami, me yasa kika amshi ya Ikram lefanta bayan da kuɗin Abba aka haɗa lefan nan, ba da kuɗin ki ba? Na rasa me ya Ikram ta maki baki santa da iyayenta bayan suna da kirki, mami." Da kallon mami ke binta tana saka awarwaranta na gold. Fuskarta a damƙe ta furta, "I can see ita ta turo ki ki tirsasa ni ki je da na da lefan nata. To na ba da su, na ba wacce nake ganin ita fi cancanta da su."
Mami, amma ɗaga mata hannu mami ta ce, "Dakata, saboda Ikram zaki mun rashin kunya, Safna? To da kika ƙara zuwa wajen ta, Allah ya isa nono na da kika sha, kin ji na faɗa miki. Kuma kika tsallake ni, ni da ke ne." Mami na faɗa ta ɗauki handbag ɗinta ta yi waje. Safna da ke tsaya kamar an dasa ta, wasu hawaye suka zuba mata, a hankali ta sa hannu ta goge. Ta da wucewa bedroom ɗinta da gudu tana kuka. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.